Daga ƙarshe dai shugaban ƙasar Nijar ya kawo ƙarshen rikicin da yake akwai tsakanin tsofaffin aminai ƙasar Algeria da ƙasar Mali biyo bayan ziyara da kuma aiki a ƙarƙashin ƙasa wanda shugaban ƙasar ya yi, wanda har ya tasiri a halin yanzu duka ɓangarorin guda biyu sun ajiye makamai. A reshen 'yan sandar a wani gari mai suna Subdu wanda yake cikin jihar ta Damagaram an kama wani mutum wanda yake da alaƙa da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. A wani labari da muka samu a ranar jiya Juma'a, al'ummar da suke rayuwa a yankin Subdu suka bayyana kama wani malamin Islamiyya wanda ake zargin shi da mu'amala da mutane masu ɗauke da makamai, inda ake zargin cewa yana isar da bayanan sirri ko kuma wasu ababe wanda suke da alaka da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. An tabbatar da cewa an ɗauki tsawon lokaci ana bibiyar shi kuma an samu cikakken bayanai da rahoto akan yadda yake shige da fice. Wasu bayanai sun bayyana cewa shi dai wannan mutumin mutum ne wanda yake koyarwa wato a ɓangaren ilimi na addinin Islama a matsayin shi na malami wanda Allah ya ba har da Alƙur'ani. Haka zalika yana da harkoki ko ayyuka wanda suke ba shi damar hota daga ƙauyen, inda ake kai shi wasu wurare kama wato inda yake zuwa wasu wurare kama daga wasu ƙauyuka wanda suke kusa da ƙauyukansu a matsayin shi na ma'aikaci ko kuma mai aikin wanzamci wanda yake da damar shige da fice a wurare daban-daban a faɗin jihar. An tabbatar da cewa wannan laifi wanda ake zargin shi shaidu daban-daban sun tabbatar da haka, sai dai kuma wasu makusantan shi sun bayyana ra'ayinsu da kuma yadda ake kallon shi a matsayin malamin Islamiyya da kuma yadda alakar su take. Ga abin da 'yan uwan shi suka bayyana ma duniya akan wannan al'amarin.
Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'da. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan bidiyon mun yi shi ne saboda magana da ake yada cewa shugaba Ahlus Sunna na Subdu shine aka kama da ta'addanci. Lalle wannan malami yana aiki tare da mu. Mutum ne wanda yana zaune garin Subdu ya kai yau shekara 8 ko zuwa fiye da haka nan. Kuma yana aiki a ƙarƙashina a makaranta ta koyar da yara ƙanana ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Kenan wannan shine alaƙar mu da shi. Kuma duk abin da muke yi yana tare da mu saboda a wajen mu Ahlus Sunna ne wal Jama'a haka muka sani. Sanin mutum sai Allah. Yawwa, amma kuma mutum ne wanda bancin wannan karantarwa da yake hafizi ne, bancin karantarwa mutum ne wanda yake aiki na wanzamci kuma yana ruƙiya, yana zuwa wuri-wuri. Kenan duk lokacin da zai yi tafiya mu a cikin wannan ne tafiyan muka san irin wannan ne tafiyan da yake aikatawa. Yawwa, to amma yanzu sai abu ya zo ya faru. Amma kafin wannan ma saboda yawan tafiyansa da yayi yawa, ni a makaranta na tsaida shi. Na tsaida shi saboda yana taya yayi absence mai tsawo. Wannan yasa na tsaida shi kuma ana cikin wannan yanzu wannan abubuwan suka faru. Yawwa, shi dai bidiyon nan da muka yi don mu tabbatar ma mutane da cewa a Subdu yake tare da mu amma ba shugaban Ahlus Sunna wal Jama'a ba ne. Kuma mutum ne wanda ya aiki, bincike zai nuna tare da waye aiki, ya shafi wanda shi yayi da wanda ya yi su. Aiki ne wanda ya rage nashi, ba wai aiki ba ne na suwa ne ko suwa ne. Kenan abu ne wanda ya faru, gwamnati tana enquête za ta ga waye, amma ba wai sunan Ahlus Sunna wal Jama'a ko shugaban Ahlus Sunna wal Jama'a suka aikata wannan aiki ba. Ahlus Sunna wal Jama'a kowa ya san su a ƙasar nan, muna da stati, muna da komi, muna bin ƙungiya daga nan har ya mai ko ina muna zuwa. Kowa ya san abin da muke, kuma kowa ya san mu 'yan ƙasa ne, 'yan boko ne, ma'aikata ne, ɗiyan ƙasa ne wanda kowa yake ƙoƙarin kare Nijar, mu ma haka muke ƙoƙarin mu kare ta, ta husa'an mu, ta karatun mu, ta kowane fanni. Kenan yaɗa zancen cewa Ahlus Sunna sun yi wannan kuskure ne, mutane su san abin da ya faru, su yi haƙuri, gwamnati ta yi aiki, ita ta faɗi abin da ya faru. Wannan shine ya sa muka yi wa bidiyo muke kira da mutane su mai da hankali, kuma Allah taimaki ƙasarmu. Wannan shine bayanin da muke so mu isar insha Allah.
A ranar jiya Juma'a mai girma gwamnan jihar Maradi ya ci gaba da amsar tawagogi daban-daban na baki ko shugabanni na gwamnatin CNSP wanda suka fito daga wurare daban-daban daga faɗin ƙasar domin halartar babban taro na 'yan majalisu ko wakilan al'umma wanda Maradi take jagoranta karo na 12 a ranar jiya Juma'a wanda aka buɗe taron. Taro ne wanda yake da mahimmanci ƙwarai da gaske, kuma ga yanda al'amarin ya kasance ko kaɗan daga cikin bidiyon da aka tarbi da wasu daga cikin jagorori na ƙasar a lokacin da suke ƙarasawa ko kuma lokacin da gwamnan jihar Maradi yake isar da su masaukai.
Ça va bien, merci. Et tout ce temps-là.
Ouais. On m'a dit que tu es rentré, Bon, c'est pas évident.
Oui. C'est pas évident, c'est pas évident.
Moi, quand avec,
Non, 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 c'est sûr, c'est pas sûr.
Pas évident.
Ah oui, ça va?
Je suis pas entendu, vous m'appelez pas, vous m'avez pas reconnu, il n'y a pas.
Alors, on est bien installé?
Non, ça va, alhamdoulilah, très bien, ça.
Alhamdulillah.
Très bien installé, très bien installé, mon général.
On a déjà échangé une fois pour. Ah, pour la problème. La semaine passée, Issa qui est savoir le.
Ça va bien.
Ok.
Machallah, c'est l'arrivée de la délégation du ministre d'État, ministre de l'Intérieur, de la Sécurité publique et de l'Administration du territoire, le général de division Mohamed Toumba, ici à Maradi, dans le cadre de la grande événement de journée de commune. Machallah.
S'il vous plaît, on est derrière vous, là.
Abbas, Abbas, s'il vous plaît, monsieur les photographes. Merci beaucoup. Voilà. Un deuxième présent, cette fois-ci destiné au président de l'Association des municipalités du Niger. Un présent de l'administrateur délégué de la ville de Maradi.
A 'yan kwanaki da suka gabata, shugaban ƙasar Nijar General Mai Abdulrahman Tchiani ya kai ziyara ta musamman ƙasar Algeria. Ziyarar da ta buɗe manyan ƙohohi na ci gaba da alaƙa mai kyau tsakanin ɓangarorin ƙasashen guda biyu. A ranar jiya Juma'a, 10 ga watan 7 shekarar 2026, ɓangarori na ƙasar Algeria da ƙasar Mali suka yarda suka zaɓi su ajiye makaman yaƙi da kuma mayar da takobi cikin gidanta a kan rikicin da aka ɗauki tsawon lokaci na diflomasiya da ake fafatawa tsakanin ɓangarorin guda biyu. A wasu sanarwoyi da ɓangarorin guda biyu suka fitar, sun bayyana cewa an lamunce ma ƙasashen guda biyu su ci gaba da keta sararin samaniyar ƙasashen domin zirga-zirga da jiragen su kamar yadda aka saba a lokacin da ya gabata. Baya da haka kuma sun yi na'am da dawowar aiki na jakadodinsu a cikin ƙasashen guda biyu. A karin farko dai shugaban ƙasar Algeria shine ya fara fitar da sanarwa kan cewa ƙasar Algeria ta lamunce ma ƙasar Mali ta ci gaba da amfani da sararin samaniya ta, musamman ma akan jiragenta na suhuri da wasu jirage wanda suke zirga-zirga bisa yarjejeniya da sanarwa wanda ƙasar take yi a lokacin da ya gabata. A halin yanzu kowa a buɗe take ƙasar ta ci gaba da aiki. Ba tare da bata lokaci ba, haka zalika ɓangarorin guda biyu suka fitar da sanarwoyi akan amincewa ko kuma tabbatar da cewa jakadodi na ƙasashen guda biyu za su dawo aiki nan take kamar yadda aka bayyana a hukumance cewa an rihe, kuma an bayar da umarni kan cewa su ci gaba da aiki ko su dawo da aiki kamar yadda aka saba. Tsohuwar alaƙa ko doguwar alaƙa ce wadda take da dogon tarihi tsakanin ƙasar Mali da ƙasar Algeria, wanda ta ɗauki tsawon lokaci da kafuwa, duk da cewa tana fuskantar tasgaro da barazana a baya-bayan nan. Amma a halin yanzu akwai alamun cewa shugaban ƙasa ko shugaban ƙasar Nijar, wato ɗaya daga cikin shugabanni wanda suke da faɗa a ji a cikin ƙasashen Afirka, ziyarar da ya kai ƙasa Algeria ita ce ta buɗe ƙofa ko tattaunawa ta ƙarƙashin ƙasa, inda shugaban ya aiki wajen daidaitawa da kuma sulhunta shugabannin kan ƙara tabbatar musu da cewa babu wani abin da rikici ko rashin fahimta yake kawowa face rashin fahimtar juna da koma baya, musamman ga ƙasashen da suke da maƙwataka.
Wato alama ko manuniya wadda take nuni da cewa a kyakkyawar dangantaka da fahimtar juna akan abin da ya shahi ƙasashe masu makwatakar juna abu ne mai mahimmanci. Alama ko shaida ce yanda ƙasar Algeria da ƙasar Niger suka ci gaba da gina kyakkyawar alaƙa da dangantaka mai kyau, wadda ƙasa da watanni 5 ƙasashen guda biyu sun cimma muhimman ababe wanda a tsawon lokaci ba a cimma a cikin wato a cikin tsawon lokaci ba a cimma makamancin wannan ababen ba. Wannan shine babban dalilin da ya sanya ɓangarorin guda biyu suka ga ya dace su zamna ko su tattauna tsakankanin su, inda kuma alhamdulillahi rikici ya ƙare. Duk da cewa akwai batu na jirgi da wasu ababe makamantan wannan, amma a halin yanzu akwai yiwuwar ɓangarorin guda biyu za su ci gaba da kyautata dangantakarsu da kuma inganta ta, har ma da kawar da duk wasu zargi ko shakkun da yake akwai tsakankanin su. Akwai masu bayyana cewa ƙungiya wato Azawad suna samun ɗaurin gindi da goyon baya daga ƙasar Algeria. Babban abin da zai kawo ƙarshen hakan shine ya kasance akwai kyakkyawar dangantaka tsakanin gwamnatin ƙasar Mali da kuma ta ƙasar Algeria, wanda wannan shine babban dalilin da zai ba ƙasar ta Algeria dama na ganin cewa bai kamata ta ringa taimaka ma duk wasu masu yaƙi da aminiyarta ba. Ita ma ƙasar Algeria ta ɗauki tsawon lokaci dai tana ci gaba da yin rikici ko rashin fahimta tsakaninta da wasu maƙwatan ƙasashenta. Amma yanzu ta fahimci cewa rikicin babu abin da yake haifar mata face koma baya, kuma ta zaɓi ta yi na'am da cewa za ta kyautata alaƙarta da duk wasu ƙasashen da take maƙwataka da su, ko da kuwa ba su daga cikin ƙasashen Larabawa. A wannan alama ko shaida ce wadda wannan yanayi da muke ciki a halin yanzu ya tabbatar da haka. Yana da kyau ƙasashen Afirka mu ci gaba da fahimtar juna, babu wani abu wanda za mu amfani da shi inda ya kasance babu kyakkyawar dangantaka tsakankaninmu. Kuma yana da kyau mu ci gaba da ingantawa, mu yarda cewa mu dukanmu 'yan Afirka ne, kuma Afirka wannan tana buƙatar mu, ya kamata mu yi aiki kai da kafaɗa domin gina ta. Matsantsalin da muke fuskanta yawanci ba za mu iya magance matsantsalin da muke fuskanta a cikin gida mu kaɗai ba, muna buƙatar wasu ƙasashe su yi aiki da mu kai da kafaɗa, mu yi yaƙi da matsalar da take cikin gidanmu, haka zalika mu kore ta, daga bisani kuma mu yaƙi da take addabar maƙotanmu su ma mu kore ta. Wannan shine babbar hanya kawai wadda za mu yi domin mu gina Afirka da kuma nisantar da duk wasu ababe wanda suke da matsantsalu tsakankaninmu. A halin yanzu Afirka ta ɗau hanyar da za ta iya gyaruwa, musamman ma Afirka ta Yamma. Muna fata wannan abu zai zamanto alkhairi ga al'ummar ƙasar Mali, haka zalika da al'ummar ƙasar Algeria. Ya kamata sauran shugabannin ƙasashen Afirka su gane cewa mu ne wa 'yan Afirka, babu wanda zai taimake mu.